Wani lamari mai ban mamaki da ta'ajibi da kuma takaici ya sanya aƙalla wasu ɗalibai takwas sun kwanta a asibiti a ƙasar Indiya bayan wani ɗalibin makarantar kwana ya shafa musu ruwan super glue a idonsu. Likitoci sun tabbatar da cewa mannewar ta haifar da matsananciyar illa a idanun yaran. A halin yanzu kuwa an dakatar da shugaban makarantar bisa gazawa wajen kula da ɗaliban. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Aƙalla ɗalibai takwas sun kwanta a asibiti a jihar Odisha ta gabashin Indiya bayan wani ɗalibin makarantar kwana wanda ba a bayyana sunansa ba ya shafa musu ruwan super glue a idanunsu yayin da suke tsaka da kwanciyar bacci, inda dukkanin idanuwansu suka manne. Lamarin dai ya faru ne a daren ranar Juma'a a makarantar kwana da ke ƙauyen Salaguda da ke gundumar Kandhamal, kimanin kilomita 248 daga Bhubaneswar, babban birnin jihar. Rahotanni sun nuna cewa ɗaliban da abin ya faru da su sun farka da idanuwansu a manne suna kuka yayin da likitoci ke ƙoƙarin cire musu mannewar da ta haɗe da gashin ido da fatar ido. Likitoci sun tabbatar da cewa mannewar ta haifar da matsananciyar illa a idanuwan yaran, amma ɗaukar matakin gaggawa na likita na iya taimakawa wajen kauce musu rasa gani gaba ɗaya, in ji rahoton. Tuni hukumomi suka kafa kwamiti na musamman domin gudanar da cikakken bincike kan abin da ya faru, a cewar rahoton kamfanin dillancin labarai na Xinhua. A halin yanzu kuwa an dakatar da shugaban makarantar bisa gazawa wajen kula da ɗaliban.